Hare-haren bayan nan da mayaƙan suka kai sun hada da wanda ƙungiyar ta ISWAP ta kai a garin Mayanti da ke karamar hukumar Bama da jijjibin safiyar jiya, inda suka kashe membobi huɗu na matasan Civilian JTF da ma'aikata fararen hula guda huɗu, sannan suka kona motocin gwamnati kafin su tsere. Rahotanni sun ce sojoji huɗu sun ɓace, har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba, abin da ya haifar da fargabar ko an yi garkuwa da su ne. Wannan hari ya biyo bayan kisan Brigadier Janar Musa Uba da ISWAP ta nuna a bidiyo, lamarin da ya girgiza rundunar sojoji da al'umma. Tuni dai jama'ar yankunan da ake kai waɗannan hare-hare suka fara bayyana damuwa kan farfadowar hare-haren.
Hare-haren da ya sake dawowa na ISWAP da su Boko Haram ɗin da suke kara kawo shi nan, gaskiya ya ba mu tashin hankali sosai.
Kashe general ɗin da aka yi ya is very painful, ya dame mu sosai gaskiya. So saboda haka muna roko gwamnati ya sa hannu wayannan abubuwa, ya sa hankali dai a wayannan abubuwa kar ya sake faruwa.
Gaskiya muna cikin damuwa game da irin abubuwan da suke faruwa 'yan kwanakin nan. Hare-haren Boko Haram ya dawo sabo kamar lokacin da muke 2013 zuwa 2012.
Wannan sabbin attack fara nan mun dan manta da shi ya fara zuwa nan, gaskiya abun yana ba mu tsoro.
Wallahi wannan hare-hare da yake dawo wannan, gaskiya ba mu ji daɗin dawowan shi ba. Fatanmu dai mai girma gwamna kar ya gaji, har yanzu ya sake jajircewa akan rashin dawowan abun Boko Haram.
To ko me yasa waɗannan hare-hare suka fara dawowa a wannan lokaci? Masana da masharanta na da fahimta iri daban-daban kan amsar wannan tambaya. Malam Abubakar Salihu wani mai fashin baki ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Sojoji suna ikirarin samun nasara akan duk wani abin da ya shafi abin da suke cewa ta'addanci. Su kuma ISWAP suna so su nuna cewar ba su samu nasara a kansu ba. Saboda haka shi yasa suke ta kai waɗannan hare-hare.
To sai dai a cewar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya, wani masanin tsaro a Najeriya, har-hare waɗanda aka saba gani ne lokacin bukukuwa, musamman a ƙarshen shekara.
Duk lokacin da ire-iren hutun nan na ƙarshen shekara, za ka ga irin wannan ɓannace-ɓannacen ya taso saboda ana neman abubuwa. Su wayannan da sukan kai hari, ai sukan je neman abubuwa ne, sukan je neman abinci, wani lokaci har da kuɗin ma da kayan faɗa kuma da ƙila suke so su replenish.
Akwai sashi na al'umma da ke ba da shawarwari mabambanta kan mafita a wannan yanayi da aka samu kai a ciki, na kuma ji ra'ayoyinsu kamar haka.
A binciko wannan al'amari mana daga gindinsa, neman abun daga tushe shine zai ba da maslaha a gane ainihin matsalar daga ina ne, a nemi yadda za a yi maganinta har Allah ya kawo mana sauƙi.
In dai ana taimaka musu da kayan aiki, ana kula da hakokinsu, sannan kuma su ma jami'an tsaro da suke riƙe da kayan aiki din suna yin aiki tsakani da Allah, da wannan abun gaskiya ko da bai kare ba da irin wannan tsare-tsaren zai yi sauƙi.
Rundunar sojoji dai ta ce tana ƙara tsaurara matakan tsaro a yankunan, yayin da gwamnan jihar Borno ya nemi sojoji su ƙarfafa haɗa kai wajen kai hare-hare kan 'yan ta'adda.
The shores of the Lake Chad provides enabling environment for terrorists.
Ya ce gabar tafkin Chadi na ba da dama ga 'yan ta'adda su yi yadda suke so a yankin Najeriya. In har muna son kawo ƙarshen ta'addanci, sai mun magance ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a tafkin Chadi. Wannan ne babbar matsalar mu. Wani lokaci sojojin sama na kai hare-hare kan 'yan ta'adda da kuma wasu hare-hare jifa-jifa, amma dai ba a taɓa kai hare-hare na haɗin gwiwa da suka haɗa da sojojin ruwa da sojojin sama da kuma sojojin ƙasa lokaci guda ɗaya ba da nufin murƙushe 'yan ta'adda a bakin tafkin Chadi. Wannan dai ba a taɓa yi ba.
Never been done.
Masana tsaro na gargaɗin cewa irin waɗannan hare-hare a irin wannan lokaci na iya janyo koma baya ga ayyukan sake gina jihar Borno da Arewa maso gabashin Najeriya da kuma tsanantar rikicin tsaro a yankin. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.